فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na mai ‘yan uwa masu albarka, barka da saduwa a yammaci ta Alhamis. Yau muna 2 ga watan Rabiul Awwal, daren Juma'a 3 ga watan Rabiul Awwal, wata na uku jerin watannin Musulunci kenan. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana shekara 1447, wanda ya muwafaka da 30, haka ne ku? 29, a'a, 28 ne? 28 ga watan 8 miladiya shekara 2025 in saha. A wannan masallaci mai albarka, masallaci mai girma marigayi sarkin kofan Zazzau Alhaji Damba mai sa Ubangiji ta'ala ya gama ransa da gafara. Dan ci gaban kamar yadda muka saba a cikin littafin nan mai albarka mai suna Kitabut Tauhid na babban malami Fadilatu Sheikh Dr. Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan. Muna a cikin babi na uku cikin jerin babukan da ke cikin littafin guda huɗu. Muna kuma fasali na uku fi mashru'iyyati salati was salami ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Fasalin da malam ya buɗe a wannan babi ya ambata mana ababuwa wanda suka wajaba a kanmu dangane da ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wajabcin yin masa da'a da koyi da shi, wajabcin ƙaunansa da sansa da girmama shi, da kuma hani dangane da wuce gona da iri wurin yabansa, wanda duka mun ji nasoshin shari'a wanda suka gabata akan haka. Yake jin ba matsala in mun ɗauko miƙatin karatun yau daga kan gaba inda malam ya ce al-fasl thalis, fasali na uku, fi mashru'iyyati salati was salami ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan fasali malam zai magana akan shar'antuwan yin salati da sallama ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan babin abin da zai tabbatar kenan, zai ɗora mu akan wajabci na mai annabi salati, wajabci da shari'a ta ɗora a kanmu mai annabi sallallahu alaihi wasallam sallama. Wannan salati da sallama ga annabi sallallahu alaihi wasallam duka ɗaya ne a halin da yake raye da kuma bayan ya tafi gidan tsira dan ya huta sallallahu alaihi wasallam. Wannan hukuncin yana nan baya gogewa. Bata tsaya akan sahabbai kaɗai ba da suka rayu da shi, su za su yi mishi salati su yi mishi sallama. A'a, dukkan al'ummai cikin al'ummomin annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman ummatul ijaba waɗanda suka amsa kiran annabi sallallahu, to wajabcin yin mishi salati yana kansu, duk da tare da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga ubangijinsa. Haka nan sallaman ma, a duk lokacin da ziyara ta kai ka masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka je kai ma annabi sallam sallama, ka je assalamu alayka ya rasulullah. Ba ma sai ka je can ba, ko baka samu daman zuwa ba, za ka yi ma annabi salati a garinku, a anguwanku, a ƙauyenku, a lungun da kake, a tsaye ne, a zaune ne, a kwance ne, a kishingide ne, ko wani yanayi da hali da ka samu kanka ciki, za ka yi ma annabi salati. Haka kuma musamman musamman a cikin ibadan nan mai girma wadda ake ce mata sallah, za ka yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati a ciki. A bisa wannan sallaman ma yana cikin tahiya. Saboda haka da salati da sallama duka ana ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka akalla akalla komin rowanka sai kai mai salati so biyar kullum. Akalla komin rowanka sai kai mai sallama so biyar kullum, a so 10 a sai kai mai sallama a dukkan tahiya guda nawa kenan? Guda tara. Guda tara. Sai kai mai sallama guda tara. Saboda haka wannan hukuncin yana nan. Malam ya ce min haqqihi alladhi shara'a Allahu lahu ala ummatihi. Malam ya ce daga cikin haƙoƙa ko haƙƙi wadda musulunci Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam akan al'ummansa, an yusallu wa yusallimu alaihi, shine su yi salati kuma su yi mishi sallama. Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta wannan kamar yadda za mu ji. Yace faqad qala Allah ta'ala, hakika Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Ahzab aya ta 56, inna Allaha wa mala'ikatahu. Allah ya ce lallai lallai Allah ya yi amfani da kalmar inna dan ƙarfafa zance, tare da cewa Ubangiji ta'ala duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Da tabba a ja hankalinka ka fahimci cewa ka samu natsuwa cikakke akan natsuwan da kake da shi. Allah madaukakin sarki ya tabbatar cewa shi wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, yusalluna 'alan nabi, suna yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta'ala yana ba da labari dangane da cewa shi yana yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka nan mala'iku su ma suna yin addu'a gare shi sallallahu alaihi wasallam. Sai ta'ala ya umarni na wajibi, ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Umarnin ya zama na wajibi ne saboda ya biyo bayan allazina amanu. Menene umarnin? Sallu alaihi wa sallimu tasliman. Sai ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yadda, yake cewa duk umarnin da ya biyo bayan allazina amanu to umarni ne na wajibi. Kenan da zaka zauna ka ce ba za ka yi ma Annabi salati ba, ka yi zunubi. Sai Allah ya ƙona mutum, Allah sai ya babbaka shi. Me yasa? Saboda me ake ce ma wajibi? Shine duk abin da in ka aikata za ka samu lada, in ka ba aikata ba za ka samu zunubi. Kuma daga cikin dalilan da ke sa a yi mutum azaba shine zunubi. Saboda haka wajibi ne a yi ma Annabi salati, wajibi ne a yi ma Annabi salati, musamman musamman gobe Juma'a. A yinin Juma'a yini ne wadda yake da falala da daraja, wadda akwai musamman ana so a yawaita ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati a cikinsa. Gobe Juma'a ana so a yawaita mishi salati. Allah ya sa mu dace. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, sallu alaihi, ku yi salati a gare shi sallallahu alaihi wasallam, wa sallimu tasliman, ku yi mishi sallama sallama. In kun haɗu da shi ku ce assalamu alaika ya Rasulallah. Haka nan a cikin tahiya ma ku yi mishi sallama. In kun je ziyara a masa masallacinsa, kuka je ziyara kabarinsa, ku ce assalamu alaika ya Rasulallah. Malam sai ke cewa kad warada anna ma'ana salatullahi ta'ala, haƙiƙa ya bayani ya zo cewa ma'anar salatin Allah maɗaukakin sarki ga annabinsa sallallahu alaihi wasallam, da Ubangiji ta'ala ce inna Allaha wa mala'ikatuhu yusalluna 'alan nabi, to shi salatin Allah ga manzo sallallahu alaihi wasallam shine sana'uhu alaihi indal mala'ika. Ubangiji ta'ala ya kwarara yabo da kambamawa gawa gare shi shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Ubangiji ta'ala ya yabe shi, ya ambace shi da ambato waɗanda suke masu kyau na yabo da jinjinawa a gaban mala'iku. Wannan shine ma'anan salati da Allah maɗaukakin sarki yake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai zai ce Allahumma salli ala Muhammadin ba ne shi, a saboda haka salatin Allah ga Annabi daban, salatin mala'iku daban, mu kuma salatin mu gare shi daban. Yasa malam yi mana wannan tafsili din, ya hikaito mana wannan ma'ana daga gurin malamai da suka yi tafsirin ayan. Ya ce wa salatul mala'ikati addu'a'u, salatin mala'iku kuma ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine masa addu'a. Mala'iku sai ta kwarara ma sallallahu alaihi wasallam addu'a. Malam sai yake cewa salatul adamiyina al-istighfaru, kuma sallan ‘yan adam shine al-istighfar, nema masa gafara. Wannan Imam al-Bukhari ya ambata daga Abil Aliya. Wayannan shine nau'in salatoci guda uku ɗin Na farko na Ubangiji ta'ala, na biyu na mala'iku, sannan na uku mu ‘yan adam. Me nema ma Annabi sallallahu alaihi wasallam gafara shine ma'anan yin masa salati. Gafara akan me? Akan zunubansa? A'a, abu ne sananne, Ubangiji ta'ala ya katange Annabi sallallahu alaihi wasallam daga yin saba masa. Tun yana ɗan saurayi, Ubangiji ta'ala ya aiko mala'ika Jibril, shi da wani mala'iku, kamar yadda malaman tarihi suke faɗe, suka zo suka ce, ya ce wannan shine? Ya ce mishi eh. Aka kama shi, ya kwantar da shi. Da ya kwantar da shi, aka tsaga ƙirjin shi, ya ciro zuciyar shi, ya ciro wani baki, wani baki kaman jini, ya ciro wani bakin abu, sai ya jefar, ya ce wannan shine rabon shedan, ya jefar. Daga nan ya ɗauki zuciyar ya sa ta a cikin wata tasa, aka sa ruwan Zamzam, aka wanke ta, aka wanke ta, aka wanke ta, aka wanke ta, aka kwatalla zuciyar, aka tsarkake ta, aka tsaftace ta, aka gyara ta. Sannan mala'ika ya buga mata hatimin annabtaka tun yana ɗan ƙarami. Sannan aka maida zuciyan, aka liƙe, sannan aka ɗinke. Shikenan, aka shafe wurin, shikenan ya tashi ba alaman ɗinki. Operation na farko kenan da aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun daga nan duk wani balahira, duk wani ƙuruciya, duk wani kirinki, to an raba manzon Allah da shi. Shi yasa tun yana ya ɗan ƙarami bai taɓa yin ƙuruciya ba. Shi yasa muke cewa da yayi, da mushrikai sun samu abin gwaba masa. To hatta ƙuruciya bai yi ba. Mafi ƙarancin abin da yaro zai a zuba musu abinci tsakanin yasu yasu suna yin shekara 8, 9, 10 su yi wawa ko? To shi baya wawa, bai taɓa yi ba, ko da shi bai taɓa yi ba, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka za mu yi wannan addu'an ne ƙari akan me? Ƙari akan me? Akan matsayi da mataki da girma da ɗaukaka da daraja da Ubangiji ta'ala ya ɗaura Annabi sallallahu alaihi wasallam a kai. Saboda haka in kai ma Annabi salati, kana neman Allah ya ƙara ni, don already shi ya kai duk inda ake buƙata ya kai. Yanzu kai an ɗaura ma akan ka ne a matsayin bauta gare ka, da kayi da baka yi ba a gurin shi sallallahu alaihi wasallam da ɗaya ne ba. Ko kai ko baka yi ba da ɗaya ne, kai ne zai amfana. In kai ma Annabi salati, kai zaka amfana. Dan manzo Allah ya ce wanda ya mun salati sau ɗaya, Allah zai mai 10. To ashe in ka zama marowaci baka yi ma Annabi salati ba, ko baka ma Annabi salati, to kaga kenan kayi asara ne, kayi asara ne. Yace wanda ya mini 10, Allah zai mishi 100. Kaga in baka yi mishi ba, kaga shi ma asaran kanwa zai dawo, akan ka zai dawo. Saboda ka kai ke amfana da gajiya, saboda kai ko baka yi ba Allah ya yi mishi. To za a kwatanta salatin duniya ne gaba ɗaya, in duk duniya sun zama musulmai tun daga na farko har ƙarshe, a gwada salatin su, daraja da matsayin salatin su da na Ubangiji? Ko na mala'ika ba za a kwatanta shi da shi, bai kai ba, balle kuma darajar salati na Ubangiji ta'ala gare shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in muka zama muna ma Annabi salati, to mu ne za mu amfana da wannan salatin, saboda aƙibar sakamakon kanmu zai dawo. Za mu samu haske na rayuwa, za mu samu haske na zuci, za mu samu haske na kabari, ko mu tashi ranar gobe kiyama. Allah maɗaukakin sarki ya samu cikin wanda zai musu rahama saboda salati umarni da muka yi na Annabi Allah maɗaukakin sarki. Kuma salatin da za mu yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya karantar. In aka ce ga na Annabi, to sai ka karɓi na Annabi, ka kirkiro naka baka da buƙata. Saboda haka ka yi ma Annabi salati da irin salatin da ya ce a yi mishi da su, shine kawai zaman lafiyanka. Saboda salatin nan ibada ne, in ka kirkiro ma ka yi kai kaɗai, kar ka sa wani ya yi. Yawa, in ka sa wani ya yi ko ya yi bai da lada, saboda ba a shar'anta maka ba, aiko ka ka shar'anta ma wasu ibada ba. Manzo Allah shi ke shar'antawa kuma ya shar'anta nashi, to saboda ka sai ka karɓi nashi kai. Shi yasa a babun salati Ahlus sunna suka tsayi tsayuwar daka akan na manzon Allah kaɗai. Duk wani salatin da ba a ruwaito shi daga Annabi ba, ba sa yin shi. Ba wanda zai bautar da su akan tsarin wani salati. Malam sai yake cewa wal istighfar ko ya ce wa qad akhbara Allah subhanahu, haqiqa Ubangiji ta'ala ya ba da labari fi hadhihi al-aya, a cikin wannan aya, an manzilati abdihi wa nabiyihi indahu fil mala'il a'la.
Ubangiji ta'ala ya labartar da mu matsayin bawansa kuma annabinsa, ya ba mu labarin matsayinsa a gurinsa fil mala'il a'la, a gaba ga mala'iku, su ne mala'il a'la, halittu waɗanda suke maɗaukaka, waɗanda suke sama. Allah Maɗaukakin sarki bi annahu yuthni alaihi indal mala'ikatil muqarrabin, cewa Ubangiji ta'ala yana kwarara yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin mala'iku waɗanda suke makusanta, mala'ikun da suke sama kenan. Allah yana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaba gare su saboda daraja da matsayi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da shi. Wannan alama ne na ƙura maneji wurin ƙauna da Allah Maɗaukakin sarki ke manzansa da kulawa da shi. Yanzu misali sai a ce kai kana nan, sai a ce shugaban ƙasa da aka zo zaman majalisar zartarwa ta mai sunan shi, da an zo zaman majalisar zartarwa ta tarayya, sai ya ambaci sunanka, ya yabe ka, ya yabe ka, ya jinjina, ya ce kai mutumin kirki ne, ai kai dan kishin ƙasa ne, kaza da kaza da kaza da kaza. Wannan yana nuna me? Matsayi da kima da kake da shi a gurinsa, ko yana nuna irin gwarzantaka da kake da shi, kai gwarzo ne, shi yasa yake ta yabanka. Wanda kuma iyakanta nan, in ba Allah ka bi wurin zama gwarzon ba, to shikenan ya yabe ka ta tsaya nan, ba abin da zai amfana maka. Amma shi Ubangiji ta'ala in ya yabe ka, dalilin da zai sa Allah ya yabe ka ya sha bamban da dalilin da zai sa wasu su yabe ka. Dan Allah zai yabe ka akan yin masa da'a ne. Wani ko in ma ka saba ma Allah, in har ka bi shi sai ya yabe ka. In ko ka ki saba, ka saba mishi ka bi Allah kuma, sai me? Sai ya kyare ka, sai ya kyare ka. Manzo sallam ya fi kowa da'a ga Allah madaukakin sarki, ya fi kowa bin Allah madaukakin sarki. Yasa Ubangiji ta'ala ya zaɓe shi a matsayin shine manzo, annabin karke, kuma Allah yake bibiyan shi da wannan, yake bin shi da wannan yabo din a gurin mala'iku, a gaba ga mala'iku. Yace wa annal mala'ika, kuma Allah ya ba mu labari cewa su mala'iku tusalli alaihi, suna yin salati gare shi sallallahu alaihi wasallam, suna yin mishi addu'a, suna addu'a gare shi. Thumma amara ta'ala ahlul alami sufla, sannan Allah madaukakin sarki ya umarci waɗanda suke duniya ƙasa. Su mala'iku suna duniyan sama ne, su waɗanda suke duniyan ƙasa mutane kenan, hadda mala'iku, hadda aljannu. Allah ya mishi umarni bis salati wat taslima alaihi, su yi mishi salati kuma su yi sallama gare shi. Na ce hadda aljannu saboda mai wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Aljannu su ma mukallafai ne. Duk aljannin da bai ma Annabi salati, shi ma taɓaɓɓe ne. Saboda aljannu mutanen kirki musulmai, to zaka samu su ma suna manzon Allah salati. Allah madaukakin sarki ya umarci al'umma bayansa na ƙasa, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, su rinka mishi salati da sallama alaihi, litajma'u sana'u alaihi min ahli al-alam al-ulwi was-sufli, dan yabo din ya haɗu cip cip gare shi sallallahu alaihi wasallam daga dukkan halittun da suke sama, mala'iku kenan, da kuma halittun da suke ƙasa, mutane da aljannu. Kaga sai komai sai ya cika cif kenan. Malam ya ce wa ma'ana sallimu tasliman, ma'anan ku yi mishi sallama sallama, ai hayyuhu bi tahiyatil islam, shine ku gaida Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaisuwa irin ta musulunci. In kun haɗu da shi, kar ku ce mishi barka dai. In kun haɗu da shi, kar ku ce mishi sannu. In kun haɗu da shi, kar ku ce mishi ina kwana. A'a, tahiya, gaisuwa irin ta musulunci, shi za ku gaida Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine mafi fici, mafi darajan gaisuwa. Fa idza salla ala nabi sallallahu alaihi wasallam, to idan an yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, falyajma'u baina salati wat taslim, sai a haɗa tsakanin salati da kuma sallama. Fala yaktasiru ala ahadihima, malam ya ce kada a takaita ga ɗayansu. Fala yaqul, saboda ka karkace sallallahu alaihi faqat, sai ka ce sallallahu alaihi wa sallam wa sallam, sallallahu alaihi wa sallam. An gane? Karkace sallallahu kawai. Wala yaqulu alaihi salam, karkace Annabi alaihi salam.
Annabi alaihi salatu wassalam zaka ce. Kar ka takaita daga guda ɗaya, sai ka haɗa guda biyu, dan umarnin biyu Allah ya ce a haɗa. Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ai mai salati sannan kuma ai gaishe shi gaisuwa irin ta addinin musulunci, shine ai mai sallama. Li'anna Allah, saboda haka sauri da gaugawa zaka ji wasu da yawa suna in suna kaza cewa annabi alaihi salam, annabi alaihi salam. A'a, kuskure ne. Annabi alaihi salatu wassalam. Ko kuma ka ce sallallahu, sai ka ce sallallahu alaihi wasallam. Li'anna Allah ta'ala amara bihi ma jami'an. Me yasa malam ya ce a hada su duka? Saboda Ubangiji Allah ya umarni da su gaba ɗaya. Tunda umarni gaba ɗaya aka yi, to duka zaka kawo. In ka kawo su, to shikenan ta cika cif cif, ka bi umarnin gaba ɗaya. Kar ka zama kai kwange, ka ba da ɓangare ɗaya, ɗaya ɓangaren sai ka batta, to ba ka bi umarnin Allah ba gaba ɗaya, sai ka haɗa su guda gaba ɗaya. Mana ya ce wa tashra'u salatu alaihi sallallahu alaihi wa sallam fi mawatin yata'akkadu talabaha fiha imma wujuban wa imma istihbaban mu'akkadan. Yace salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam tana shar'antuwa a wurare daban-daban wanda yake ta'akkadu talabuha fiha, wadda ake buƙata bawa kar ya sakaci, kar ya kuskure tsallake wannan wurin ba tare da yayi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ba. Saboda haka bukatuwan yin salati a wannan wurin yana ƙarfafa, kenan buƙata ce mai ƙarfi, imma wujuban, ko dai zan buƙatar da ake da shi a wannan wurin kai ma Annabi salati wajibi ne. Kenan da za ka ƙi, ka bar wajibi. Idan kana wani aiki ne, sai ya zama aikin naka yana tangarɗa, musamman wanda suke ganin cewa yin ma Annabi salati a cikin sallah wajibi ne. Kaga kenan da zaka zo kai sallah kai sallama ba kai ma Annabi salati ba, sallan ka fa tana ƙasa, sallan ka tana ƙasa. Wai ma istibaban mu'akkadan, ko sunna ce mu'akkada. Sunna mu'akkada ita ce sunnan da ta ɗara sunna amma bata kai matsayin wajibi ba, wanda inda zaka barta sai a zarge ka. Kaga salatin Annabi sallam ta wuce ta zama sunna kadai, ko a gurin malamai zai tare cewa sun yi ikhtilafi, sai dai ta zama sunna mu'akkada ko kuma ta zama wajibi. To kaga in sunna ce mu'akkada, kaga buƙatuwa da umarni akan ta yana da ƙarfi akan sunna kawai. Saboda in har baka yi ba, to kana cikin matsala, sai a saka a cikin ka shiga red line, ka shiga danger zone. Amma yanzu dai da sauranka, amma dai akwai matsala, kana cikin haɗari. In kuma wajibi ne ka tsallake, to ka faɗa haɗarin ma kawai, ka faɗa haɗarin, ka tuntsira. Shi yasa ina da matuƙar muhimmanci mu fahimci haka don tsayuwa a kan shi, shi mai yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba sai lalai ka zauna ba, ba sai lalai kana da tsarki ba, ba sai lalai a zaune ba, ba sai lalai kana da tsarki ba. A kowane yanayi ka samu kanka za ka yi ma Annabi salati. Kana tuƙi za ka yi, in ka ga dama ka yi so 20, 30, 100, in ma ka ga dama ka yi 1000 in kana da sarari. Kana sukola, maimakon ka sa music ko ka sa wannan waƙoƙin banza da wofin da yanzu zaka ga in ana wani aiki ana sa wai su ɗeba mutum kewa, bakin ka ya rinka motsawa yana ma Annabi salati mana, za ma ka fi jin daɗin aikin, aikin ma zai fi maka sosai. Sukola kake yi, girki take yi, tankaɗe, yankan alayyahu, ƙila dambu za a yi, ka siyo alayyahu, tana a gyara tsaki, kai kuma me kana tsinkan alayyahu, kenan kana tsinke mata alayyahu kana ma Annabi salati, ita ma tana gyara tsaki tana ma Annabi salati, shikenan. In ka je ka kwanta, kar kai shiru kana yin tunani kawai, ka kulla wancan ka saka wancan shirinka, a'a, watsar da harkar duniya, faɗan da ya fi ƙarfinka mai da shi wasa, natsa cikin yi ma Annabi salati, nan za ka ɓulle. Amma in ka tsaya kana tunanin yau da gobe, kashin miya, masara da kaza da kaza, to shikenan kan mutum sai ya buga. Saboda haka ana samun nishaɗi da kwanciyar hankali da natsuwa a cikin ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati. Saboda haka salatin ko dai ta kasance wajibi ko ya kasance sunna mu'akkada. Yace wa zakara Ibn al-Qayyim Ibn al-Qayyim al-Jawzi ya ambata, rahimahullahu ta'ala, Allah madaukakin sarki ya mishi rahama, fi kitabihi, a cikin littafin sa Jala'ul Afham, ya ce 41 mawtinan, ya ambaci wurare ɗaya bayan ɗaya guda 41 inda ake buƙatar a yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Akwai wurare guda ɗaya bayan ɗaya guda 41, wanda kowane wuri in ka samu kanka a ciki, to akwai buƙatuwar da ake yi kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Bada'aha bi qawlihi al-mawtin al-awwal. Ibn al-Qayyim Jawzi rahimahullahu ta'ala sai ya fara faɗan wuri ta farko, wa huwa ahammuha, shine wurin da yafi kowanne muhimmanci wanda shari'a ta zaɓa kai ma Annabi salati, wa akadduha, haka nan ita ce wuri mafi ƙarfi, buƙatuwar yin salati yafi ƙarfi a wurin. Malam ya ce fi salati, a cikin sallah, fi akhirat tashahhudi, a tahiyan ƙarke, a tahiyan ƙarke. Saboda haka in ka zo kai sallah a tahiyan ƙarke, akwai buƙatan kai ma Annabi salati. Wasu malaman ma suna ganin ba ma a tahiyan ƙarke ba, tahiya duk tahiya ne, da tahiya ta farko da tahiya ta biyu duk za ka yi ma Annabi salati, ba sai lalai na ƙarke ba. Kuma ni na fi fahimtar wannan ra'ayin gaskiya gaskiya, ni da ba kowa ba, ni na zaɓi wannan ra'ayin, na zaɓi wannan fahimta. Wasu na ganin a tahiyan ƙarke ne, amma ni ina tare da, ni na fi gamsuwa da wanda suka ce ayi a tahiya ta farko, ayi a tahiya ta biyu, dan na san in na yi a can ba faɗi ne ba. Kaudu gudu ƙarin haske ne, kuma ba wani saurin da kake da shi. Dududu salatin minti nawa za ka yi? Ya wuce seconds nawa ne? Salati Ibrahimiya za ka yi minti 1 ne, inta hanti kenan. Saboda haka kuma ita duniyar nan dama ne, kasancewan sallah mafi girman bauta ne, to sallah salati a cikinta ya fi kai a wajenta. Saboda haka sai kai amfani da duka gaɓoɓin, duka tahiyoyin, kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati a ciki. Wannan ita ce gaba mafi mahimmanci da ake so kai mishi salati. Yace wa kada ajma'al muslimuna, hakika musulmai sun yi ijma'i, sun haɗu, ala mashru'iyyati salati, ala mashru'iyyatihi, akan cewa shari'a ce tabbatacciya yin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati a cikin tahiya. Shari'a ce tabbatacciya yin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati a cikin tahiya. Waqtalafu fi wujubihi fiha, amma sun saba dangane da wajabcin yin tahiyan a cikin sallah, a wajabcin yin salatin a cikin me, a cikin tahiyan karke. Shin wajibi ne ko ba wajibi ba? Wasu suka tafi akan cewa wajibi ne. Wanda suka tafi akan cewa wajibi ne suna ganin cewa kenan in baka yi ma Annabi salati ba ka ce assalamu alaikum, sallan ka bata yi ba, sallan ka bata yi ba, saboda ka bar wajibi. Shi yasa shi zaman tahiya, musamman tahiyan karke, ababuwa ne guda huɗu suka kunsa, abubuwa ne guda huɗu, kuma kowanne yana da hukuncin shi. Kenan a zaman tahiya abubuwa guda huɗu za ka yi. Akwai tahiyan kanshi, tahiyan karke, akwai addu'a, akwai salati ma Annabi, sannan akwai sallama. Akwai tahiyan, akwai salati, akwai addu'a, sannan akwai sallaman. Tahiyan karke ta haɗa wa'innan abubuwan guda huɗu. Ne a'a, barin kai ya haƙuri. An gane, na ce tahiya ya ƙunshi abubuwa guda nawa? Zaman tahiya na ce ya ƙunshi abubuwa guda huɗu: tahiyan, salati, addu'a, sallama. A'a, wayannan su ne ayyukan da za ka yi a lokacin da kake zaune a zaman tahiya. Kuma kowanne shi kuma zaman tahiyan hukuncin shi ya kasu zuwa gida huɗu.
Akwai gaban da yake wajibi ne, akwai gaban da yake sunna ne, akwai gaban da yake mustahabi ne. An gane? An gane? Idan misali sallama me shi wajibi ne, to dole ka yi a zaune. Da za ka gama tahiya sai ka miƙe ka ce assalamu alaikum, sallah ka bace ba. To kaga kowanne ai zaman tahiyan sai ka datsa shi. Kowanne gaba akwai hukuncin shi dace da hukuncin me kake a lokacin. In ka zo kana addu'a, mustahabi ne. To kaga wannan zaman na addu'a, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, Allahumma aminna fi awdanina, rabbana hab lana min azwajina, rabbi ighfir li wa liwalidayya, kaga duk mustahabi ne. To kaga zaman da za ka yi kai wa'innan addu'a, to shi zaman mustahabi ne, shi zaman mustahabi ne. An gane? An gane? Yawwa. Idan aikin kuma sunna ne, misali shi tahiyan, an gane, to lokacin zaka zauna kana wannan karatun tahiyan, to tsukin lokacin da ka ɗauka kana yi, to shi kuma me sunna ne. Ina fata an gane. To saboda haka hukunce hukuncen zaman ya sha bamban dan duba da mene ayyukan da kake yi a lokacin da kake zaune. Yawwa, akwai lokacin da zaman sunna ne, lokacin zaman mustahabi ne, akwai lokacin da zaman kuma sai ya rikide ya zama wajibi, saboda aikin da kake a lokacin na wajibi ne. Na fata an gane. To a nan malamai ya ce sun yi saɓani, kamar da shi Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin Jala'ul Afham, shafi na 222 zuwa na 223, akan cewa wajibi ne ko ba wajibi ba. Kamar yadda muka ce, wasu malamai sun kasu, suka ce wannan wajibi ne, wasu suka ce ba wajibi ba ne, sunna ne. To kowanne dai zai ɗauki hukuncin shi. Sun ba zakara min al-mawatin al-akhir al-qunut, sannan ya ambata daga cikin wuraren da ake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati shine akhir al-qunut, shine karken kunuti. A lokacin da ka gama kunuti, an gane, saboda ka sai kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Kun ga wurare biyu kenan. Kaga duk wa'annan suna da alaka da me? Da sallah ne. Don kunutin ana yin shi a sallah ne ko? Yauwa. Wa fil khutbat, haka nan wa fil khutab, haka nan a cikin hudubobi shi ma ya kawo, kaman khutbatul juma'a, kaman khutbal juma'a, wal idaini, da sallan idi, wal istisqa, da na sallar roƙon ruwa. Ana yin hutuba shi ma bayan sallar roƙon ruwa, a yi hutuba a faɗakar da mutane akan halin da suke ciki, wanda shine ya sabbaba ila kamfan ruwan da sauransu. To duk a cikin wa'innan wurare guda uku ana yin me? Sallah, ana yi ma Annabi sallallahu alaihi salati. Kaga guda nawa kenan? Shida. Wa ba'da ijabatil mu'adhdhin, haka nan bayan ka amsa ma mai kiran sallah, in ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ka faɗa har zuwa inda ya ce la ilaha illallah, kai ma ka ce la ilaha illallah. Da zaran ka ce la ilaha illallah, shikenan, ba abin da za ka biyo baya da shi sai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Shikenan, sai ka kawo Allahumma rabba hazi da'wati tamam. In ka kai karke, manzo Allah ya ce duk wanda ya haka, ceto na ta tabbata gare shi ranar gobe kiyama. Ana fara kiran sallah, ka bi mai kiran sallah, in yana karewa kai salati. Manzo Allah ya ce sannan ku roƙa mini wasila. Shine ya ce ceto na ta tabbata gare shi. Wannan na daga cikin wurin da ake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Wa inda du'a, haka nan yayin da zaka yi addu'a, duk wani bukatunka da zaka gabatar da shi ga Ubangiji ta'ala, shi ake ce ma addu'a, imma jalabi ko me ko dafa'i. Aka ce jalabi, wani alkhairi da amfani kake buƙata, an gane? Saboda haka sai kai ma Annabi addu'a.
Dafa'i, wani tunkuɗe makanka wani sharri kake so da kariya da katangan ƙarfe. Idan za ka yi addu'a kan haka, shi ma akwai buƙata kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a. Shi yasa ruwayin Imamu Tirmidhi ma da ya zo, sai yake cewa manzo Allah sallam yake cewa duk wanda ya ma addu'an shi asin da asin, au kama qala sallam, wanda ya fara addu'a ya ma addu'an shi salati, salati sama, salati ƙasa. Za ka fara ka yi salati, kai mata asin da asin, up and down kenan. Ka buɗe addu'an da bayan ka yi ma Allah kirari, kai ma Annabi salati, sai ka kawo buƙatunka. In ka kawo buƙatunka, idan ka je can rufewa, sai ka rufe ta da salati. To salati sama, salati ƙasa, asin da asin kenan. Idan ta tashi, ba wani mala'ikan da zai tare ta, ba wani mala'ikan da zai tare ta. Tafiya kawai za ta yi kaman kibiya, tana ƙanshi sama, ƙanshi ƙasa. Shi yasa ma har suke cewa in ma so samu ne ka cika cif cif asin da asin ɗin. Idan kai ma Annabi salati, ka zo tsakiyan addu'anka, sai ka sake salati. In ka zo za ka rufe, sai ka sake salati, salati sama ƙasa, salati tsakiya, salati sama. Shikenan, ta tafi kenan insha Allah. Ka jira kawai ijaba ta fuskokin nan guda uku: ko dai Allah ya biya ma bukatan ka gani kafin ka rasu, ko kuma Allah maɗaukakin sarki ya baka lada turmus, in ka je lahira a ce kwashi wancan ladan, kaga kai ba kai wani abu ba, ba sallan ka ba ne, ba azumi, ba sada zumunci ba, kace wannan kuma ya Ubangiji, daga ina wannan garan haka? Ya ce addu'an da kai ran nan kake neman Allah ya mai da kai gwamna, Allah ya baka gwamna, ba baka ba, da ka samu gwamna da ka lalace. To Allah yana son ka da rahama, sai aka ije maka, an karɓa addu'a, amma sai aka ije maka lada, aka baka a matsayin lada. Ko kuma Allah ya kawar maka wata musiba. Ba ka yi ya tafi a banza, ba zai yiwu ba ne. In ka yi, Allah sai ya karɓa. Ta wa'innan hanyoyi guda uku Allah zai biya maka buƙata. Allah ya sa mu dace. Saboda kaga banda gaugawa, banda gaugawa. Zaka zo kai sallah kana tsananin bukatuwa, zaka ga matsalar kenan, ai tsananin bukatuwa, kana tsananin bukatuwa, musamman ɗan Najeriya a yau. Eh, shi ke bukatan sallah da salati, billahi lazi. Amma zai ga an gaugawa, sai ka bar inda za ka yi addu'a Allah ya karɓa, sai ka je kana ta wani haƙilo can a waje. Sai in ana fira, ana fira, Allah kai mana kaza, Allah ka ji, Allah, Allah ka mana mafita. A'a, ta yaya kake so Allah ka nuna ma Allah kana son mafitan da gaske, ka girmama mas'alar, ka zauna ka bi wa'annan ladubba din? Yasa ta a bayan sallah, a bayan sallah ya tabbata ana yin addu'a gawul mas'ala, bukatun da kake da shi na duniya da lahira, bayan ka gama sallah ka gaya ma Allah. Ya tabbata hadisi na nan a cikin Bukhari, kitabu da'awat, babi guda Imam Bukhari ya buɗe, babu da ke magana akan addu'a bayan sallah. Saboda haka fahimtar wasu malamai cewa idan ka gama sallah ba addu'an da za ka yi sai du'a ibada ko, to fahimtar su ne. Amma kuma akwai wata fahimta na wasu malam, akwai nassi wanda kuma ya nuna ana yin addu'an. Sai dai kawai abin da bayanin ya nuna, kamar da shi Ibn Hajar ya kawo, kusan falle shafi 1.5 ya ɗauka yana magana a kai. Abinda ake buƙata shine in ka gama sallah, kar kawai da zaran ka gama sallah an ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, ka ce Allah ba ni kaza. A'a, ya ce ba haka ba. Ya ce abinda ake buƙata shine wa'innan azkar ɗin da Annabi ya karantar ka yi su. In ka yi su, sannan sai ka biyo baya da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka yi ma Annabi salati, sannan sai ka bijirar da bukatunka gurin Allah. Ya ce to wannan shine matakan da ake so ka bi. An gane? Astaghfirullah, astaghfirullah, kai Allahumma anta salamu minka salam, duk ka yi su, kai wannan tasbihat din. In kai tasbihat din duka ka gama su, sannan ka biyo baya da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka yi, sannan sai ka bijirar da bukatunka. Ya ce wannan shine ladabin addu'a din bayan sallah. Kar kawai daga ranar ka gama kai kawai ka ce Allah ba ni kaza, ka tashi ka tafi abinka. Wannan shine abin da Ibn Hajar ya faɗa. Ka je ka duba kitabud da'awat a cikin Sahih Bukhari, Fathul Bari, kai zaka ji abin da zaka ga hadisin, kuma zaka ji bayanan da shi Ibn Hajar yi. Saboda haka In ka gama sallah, ya halarta ka tsaya, ka zauna, kai ma Allah magiya, ka bijir mishi da bukatu. Ilaihi yusadul kalimu tayyib wal amalu salih yarfa'u. Ayyuka na kwari su suke daga addu'a ya tafi. Saboda haka kenan yake cewa wa inda du'a, yayin addu'a. Saboda haka addu'a in kana so a karɓa, to kai ma Annabi salati. Shi yasa kaga sallan gawa ma a kabbara ta biyu ake ma Annabi salati, salatul janaza ake ma Annabi salati. Saboda mai dukkan addu'an da aka yi in ba salati to tana da tasgaro, ba ta tana da tasgaro, akwai matsala, akwai sankara a ciki, akwai sankara a ciki. Saboda haka sai mu kiyaye. Wanda da khulul masjid, haka nan daga cikin wuraren da Ibn al-Qayyim ya faɗa akwai yayin shiga masallaci. In ka fito, bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah. In zaka shigo, an gane, Allahumma ghfirli, Allahumma ftah li abwabu rahmatuka. Sai ka shigo masallaci, ka shigo da kafan dama, ka bar kafanka na hagu a waje, ka fara shigowa da kafan dama. Idan wannan lahaza ɗinka ne na ƙarke, to ana zara ranka a ciki a masallaci zaka cika, ba za ka yi baya ba. Hikimar shigowa da kafar dama kenan, saboda sashinka na dama ya fi na hagu ƙarfi. Yasa ko masu paralysis idan aka ce ya kama sashin dama, sai su ce mai wahalin kenan, ko mai wahalin kenan. Amma in ya kama ɓangaren hagu fa, to ya fi sauƙi. Za ka mutum zai yana iya tafiya, saboda nan gaɓar ɓangaren dama ta fi hagu ƙarfi. Amma in to mai ƙarfin ya tafi, to mai hagun kuma sai ta ƙara rauni. An gane? Shi da ke akwai wasu da suke da wata magani ko ake gwadawa shi na paralysis ɗin, misali wanda ya samu partial stroke ko irin wannan. Suke jin sukan samu tafannuwa a jajjaga da albasa da man zaitun da habbatu sauda. In aka haɗa aka cakuɗa, sai a mutum ƙunshi, ƙunshi za a yi mishi a kai, mai aski musamman, ko a jajjaba mishi a kai, a sa leda a ɗaure, aka ɗaure a bar shi awa ɗaya. Eh, yawwa. Saboda ai suke cewa abin da yake haifawa shine toshewan jini, toshewan hanyar jini shi ke haifar da stroke. To saboda haka wa'innan sinadaran za su taimaka su bi su buɗe wannan hanyar. Saboda haka za ka samu da izinin Allah, in aka ci gaba aka daure, Allah ya sa akwai aka yi muwafaka, za ka ga mutum yana motsa kafan yana tafiya. Ba za ka ga irin ya zama sharaf ɗin nan ba. A sa a kafan kamar yadda ake ƙunshi irin na 1990 da, irin na iyayen mu na da da suke ƙunshi, a sa leda a jajjaba, ko in hannu ne a sa shi ma a ɗaɗɗaure. In aka jimanci yin wannan, in Allah ya da ana samun sauƙi. Sai ana samun sauƙi. Amma ɗabi'ar mu shine yanzu ka je za a iya ɗora ka akan magani sai kai wata 6 kana sha. Amma irin wannan na malaman musulunci sai ka ga ba za ka daure kana yi ba, kuma ya fi kowanne sauƙi. Akwai tajirba da yawa irin wa'innan za ka ga ba ma iya mai da hankali a kai. Duk cutar da aka ce a likitanci ba magani, to manzo Allah ya ce tana ci. Yanzu da manzo Allah da likitoci wanne ne suke faɗan daidai? Ai manzo Allah shine gaskiya, shine as-sadiqul masduq. Ya ce ku nemi magani ya ku bayan Allah. Allah bai saukar da cuta face maganin shi ya riga gaba. Stroke ba cuta ba ne? Na'am. Hawan jini ba cuta ba ne? Sickle cell anemia ba cuta ba ne? Cuta ne. Amma duk malamai sun gano maganin. HIV ma cuta ne. Ko? Duk akwai maganinta. Wata arniya ta ce ta yi maganin a me sunan shi HIV da me sunan shi habbatus sauda. Habbatus sauda miracle suke ce mishi. Manzo Allah ya ce miracle, mu'jiza. Haka suke kiran shi turawa, arna fa ma miracle suke ce mishi. Manzo Allah ne fa ya ce tana magani ne ga kowane irin cuta. To matsalar mu shine imani da yadda da gamsuwa. Mu gasgata manzon Allah, mu gasgata Allah, mu ga biki da cika wallahi. To matsalar mu kenan. Saboda haka yayin shiga masallaci ana so a yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan wal khuruj minhu, shi ma yayin da zaka fita Shi yasa kuskure ne ka shigo masallaci kana taɗi, kuskure ne ka fita masallaci kana taɗi, duk zaka bar wa'innan falalan. Bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwabu fadlika. In zaka fita, shi kuma in zaka fita sai ka sa kafan hagu ka bar dama a ciki. Shi ma in lahazan ka na karke, in zaka cika sai ka dawo masallaci. Me yasa suka ce mutuwa a masallaci ya fi ka mutu a wajen masallaci? Haka in zaka shiga bayi, shi aka akasta, hagu wurin fitowa da dama. Shi ma mutuwa a wajen bayi ya fi kai mutu a bayi. Wannan shine malamai suka ce shine hikimar da shari'a manzon Allah ya ce in zaka shiga wa'incan wuraren ka sa kafan dama, in zaka shiga waɗancan kuma ka fara da kafan hagu. Allah ya sa mu dace. Muna magana akan salati ne, wannan taba'an ne ya zo la asalatan. An gane ko? Wal khuruj minhu wa inda dhikrihi sallallahu alaihi wasallam. Kuma daga cikin wuraren da Ibn al-Qayyim ya ambata ana ma Annabi sallallahu salati a lokacin da aka ɓaci sunansa. An ce Annabi Muhammad, ka ce sallallahu alaihi wasallam. An gane? Saboda kaga wa'annan wurare ne da ake ambatan shi sallallahu alaihi wasallam. ثم ذكر رحمه الله الثمرات الحاصلة من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. Bayan Ibn al-Qayyim ya gama kawo wa'annan wuraren guda 41, sa'an nan ya ambaci romo, ɗiyan bishi, garaɓasa da bawa ke samu, wanda ake samu daga yin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Akwai fawaid, fa'idoji, fa'ida fa'ida, kala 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 kala. Sai da ya ambaci fadakara fiha 40 fa'idatan, sai da ya ambaci fa'idoji guda 40. 40 fa'ida da zaka samu, wani tagomashi kai da zaka amfani da shi in kai ma Annabi salati, akwai guda 40. Kuma salatin Annabi fa, ba wani salati ba. To kaga in ka bar salatin Annabi ka fama kama kame, kai asara. Min ha, daga cikin fawaid din ya ce imtisali awamirillahi subhanahu wataala, shine ka misaltu da umarnin Allah madaukakin sarki, kai abin da Allah ke so. Ya allazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kaga kai abin da Allah yake so, Allah ya umarni ka bi, wannan falala ne, ka zama bawan Allah kenan. Wa minha usul ashri salawatin min Allah alal musalli marratan, samun salati, fa'ida salatin Allah 10 a kanka ga wanda ya ma Annabi salati so ɗaya, kamar yadda hadisin Annabi ya tabbatar, wanda ya mini sallah so ɗaya, Allah zai mishi me salati so ɗaya, kai afwan, Allah zai mishi 10. Wa minha raja'u ijabati du'a'i idza qaddamaha amamahu. Daga cikin fa'ida din ana sa rai da fatar a karɓi addu'anka idan ka fara gabatar da salati kafin addu'a. Uku na huɗu, wa minha annaha sababan li shafa'ati sallallahu alaihi wasallam. Yin ma Annabi salati sababi ne, dalili ne mai zaman kanshi na samun ceton shi sallallahu alaihi wasallam. Idza qaranaha bi su'alihi alwasfi su'alil wasilati lahu sallam, idan ka gwama yin salatin da roƙa mishi wasila, kamar yadda ya tabbata a cikin nassin hadisi, wanda ya ji mai kiran sa, idan kun ji mai kiran sallah yana kiran sallah, ku faɗi kwatankwacin abin da yake faɗi. An gane? Sannan in ya gama, ku mini salati. In kun mana salati, ku roƙa mini wasila. Manzo Allah ya ce duk wanda ya mani wannan, halallahu shafa'ati. Saboda in kana son ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce kuma garanti mai lasi. To ana jin, kana jin mai kiran sallah, duk hirar da kake ka yanke, kai shiru, yana faɗa kana bi, kana faɗa kana bi, yana gamawa kai rangada ma Annabi salati. Kana rangada mai salati, roƙan mishi wasila, ka jira kiyama ta tsayu. Insha Allah za mu samu kanmu cikin waɗanda manzon Allah zai cece su a sahun farko. Manzon Allah yana shiga aljanna, sahabbai su bi baya, sannan mu kuma mu ma mu ayari mu shiga in Allah yadda. Allah ya nuna mana haka. Ya ce wa minha annaha sababun li ghufrani dhunub, kuma salatin Annabi sababi ne wanda ke sa a gafarta maka zunubanka. Ai salatin Annabi amalin salih ne. Manzo Allah abin da yake cewa wata bi sayi'atul hasanatu tamhuha. Salatin Annabi aiki ne mai kyau. To Annabi ya ce idan kai barbabiya ka biyu su da munana sai su share. Saboda kaga salatin Annabi yana da cikin ayyuka masu kyau wanda idan kana yi sai Allah ya kankare maka zunubanka da suka gabata saboda shi. Wa minha annaha sababan li raddi nabi sallallahu alaihi wasallam ala al-musalli wal mutasallim alaihi. Yin ma Annabi salati da sallama yana daga cikin dalilai, daga cikin garabasa da romo da falala da za a samu, shine Annabi sallam zai maida maka da sallama.
An gane da kyau, zai maida maka, zai maida sallama ga wanda ya mishi, zai maida salati ga wanda ya mishi salati, zai maida sallama ga wanda ya mishi sallama. Shi yasa ya ce annaha sababun liraddin nabi sallallahu alaihi wasallam alal musalli wal musallimi alaihi. Duk wanda ya mishi salati, manzo Allah zai maida maka. Duk wanda ya mishi sallama, shi ma zai maida maka. Wa salawatullahi wa salamu ala hadha nabiyil karim. To annabi na barzakhu ko ba haka ba ne? Annabi na barzakh ko? To ya ambata shi a karan a hadisi cewa kada ku riki kaburburanku, kada ku riki kabari na ya zama idi, wurin taruwanku na biki. Duk sati ku ce sai kun zo, ko duk wata, ko duk kaza kaza idi. A kar ku riƙe shi a haka. Haka nan kada ku riki gidajen ku, ɗakunan ku zama kaburbura, makabarta, ba kwa yin sallar nafila a ciki. Annabi ya ce ku rinƙa yi mini salati. An gane ko? Ku rinƙa yin wa sallu alaihi, ku yi mini salati. Fa inna taslimakum, domin sallaman ku, tabluguni, za ta iso ni, haisu kuntum, daga duk inda kuke. Saboda haka kana daga nan in kai ma annabi salati za a kai mai. Ta ya za a kai mishi ba mu sani ba. Annabi ya ce za ta ishi. An gane? Ta ya kana nan ka ce assalamu alaika ayyuhan nabi, za a kai mai. Ta ya za a kai mishi ba mu sani ba. Manzo Allah da ya ba da labari. Saboda haka nan muka tsaya. Tabbas ya rasu. Wasu wanda suke cewa annabi bai mutu ba, bai rasu ba, ko Bahaushe yana da wannan rabe-raben kalman ko, amma duk ɗaya ne. Amma an gane shari'a almautu ne, ka mutu kawai ko yawwa. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum innaka mayyitun wa innahum mayyituna. An gane? Bahaushe ne kawai halar da kanshi. Bai ba a ce musulmi ya mutu, sai dai a ce ya rasu. To duk ɗaya ne a yi. To mu ɗauka a urfin Bahaushen da ya kawo haka. To wasu ke cewa annabi bai rasu ba. Wai in ka ce, na ji wani ne ne faɗi, wai in ka ce annabi ya rasu, wai to kaman ai to ai ta yaya gashi za a rinka bijiran mishi da salati da sallaman da bayi suke mishi, bayan Allah suke mishi a doron ƙasa, ai kaman ana wahalar da shi kenan. Kaga wannan molan kai yasa a yi. Saboda haka shi a gurin su mustahili ne ka ce manzo Allah ya rasu. To kaga shi kuma wannan aqidan ta Qur'ani ne ai kai. Don Qur'ani ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyituna. An gane? Kuma in ka ce haka ka mai da sabai azzalumai kenan, mugaye. Ya mana yanzu in muka ɗauke ka dan Allah da ranka muka je muka haka ka samu muka rufe ka, me muka yi ma? Zalunci. Mu zama mene? Azzalumai. Haka kawai in shari'a ce magana ka batta nan, ka yi imani kawai, kaka sa ƙwaƙwalwa. Kana sa ƙwaƙwalwa sai ka shiga ban kaura. Shi yasa ƙwaƙwalwa da tunani yana bin nassi ne, ba nassi yake bin ƙwaƙwalwa ba. Saboda haka ka sallama ma nassi kai tsaye. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ya tafi gidan tsira ya huta. To yanzu abin da ke kan shi, abin da ke kanmu na haƙƙin shi a kanmu shine mu rinka mishi salati, mu bibiye shi da wannan sallaman da Ubangiji Allah ya faɗa: ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر كيد اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم يا محول الحول والأحوال حول حالنا الى احسن حال. اللهم يا موفق الداعين وفقنا لما تحب وترضى برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. ربنا آمنا في أوطاننا وآمنا في طرقنا وآمنا في مساجدنا وآمنا في مصانعنا وآمنا في كل مكان برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى اله وصحبه وسلم.